Assalamu alaikum warahmatullah. To, walakanci da ake yi ma ɗan Nijar. Ana walakanta ɗan Nijar a Libya, ana walakanta ɗan Nijar a Algeria, ana walakanta ɗan Nijar a Chad. Mun gani 'yan Nijar a walakanci a Senegal, a Ghana da Mali da hamma Burkina suna bara. Wannan walakancin da ake yi ma ɗan Nijar, laihin wane ne? Laihin 'yan Nijar ne? Laihin hukumar Nijar ce? Laihin ƙasashen da suke zuwa ne? Laihin wane ne? A yanzu magana da nake yi muku, akwai ɗaruruwan mutane namu na Nijar a walakanci a ƙasar Libya, an kama su, ba su iya komi, ana neman a maida su Nijar. Haka a ƙasar Chadi, haka a Algeria, bin su ake ana kamawa ana walakanta su. 'Yan bara da muka gani a Senegal suna kwana a bisa titi na Dakar, wai sun taso ne daga Nijar suna barance-barance. Haka su ma a Burkina Faso da can in mun ƙara koma baya a Ghana. Wannan abu, 'yan uwa, in muna son gaskiya, laihinmu ne mu 'yan ƙasa. Ɗan ƙasar Nijar da ya yarda da ya zub da mutuncin shi, da ya zub da mutuncin ƙasar shi. Ɗan Nijar da ya yarda ya hita daga ƙasar shi bashi da takarda, wasu basu da ko takardar haihuwa, su je Libi, su je Algeria, su je Chad, su je ina ne, basu da takardu, ku ta yi ƙasa. Ƙasa wanda har muna da visa tsakaninsu, ba ma wai ƙasashe namu na sai da yawo ba. Laihinmu ne mu 'yan ƙasa da muke taimaka ma wani mutum ya hita ba tare da mun ce mashi ba in ya hita bashi da takardu akwai haɗari. Laihinmu ne mu da muke zaune a sauran ƙasashe da muke ce ma wasu su zo, kuma mun san da basu da takardu na 'yan ƙasa kamar 'yan Nijar, passport kenan, da sannan kuma basu da vizan ƙasar da za su zo. Laihinmu ne na 'yan Nijar da maimakon mu kama mu gina ƙasarmu a cikin gida, sai muka je muna zuwa wasu ƙasashe muka yarda ana yi mana walakanci. Babu daɗi abun nan. Ƙasar Libya yaƙi ta yi ta ƙare. A ce lokacin da Libya ta yi ta ƙare, mu 'yan Nijar ba mu gyara ƙasarmu ba. Da me Chad ta yi Nijar? Duk wanda yake zuwa Chad ya je ya gani. Da me Chad ta yi Nijar? Algeria nan ga su suma dai haka. Sun dan yi mu ci gaba, ba laihi ba ne. Amma tiya ne zan mu ga wai zuwa Algeria kamar zuwa wata aljanna ce, mu ɗauki risk cikin desert, cikin daji, ban mu da kowace takardu, a je ana walakanta mu. 'Yan uwa, yau dukka wanda muke ƙasashen waje mun sani rahin asirinka, mutuncinka shine kana da takardar zama a ƙasar waje da kake. Babu rufin asirin da ya yi wannan. Duk wata hayaniya da ake, in dai kana da takardar zama, wallahi baka da matsala. Amma kuma babu tashin hankali in kana zaune a ƙasar waje kamar kana zaune a ƙasa da baka da takardar zaman ƙasa. 'Yan Nijar kinmu, ya kamata mu canza, ya kamata mu sake tunani. Talauci ba mutuwa ba ne. Ƙasanmu nan in mun yarda mun kama mun gina ta. Yanzu mun gani wasu sun zo, sojawan nan da suna ƙoƙarin su kama a gyara. Can baya wasu suna ɗaukan hujjan cewa sun bar ƙasar Nijar ne lokacin da 'yan siyasa suka maye komi da komi, suka hana karatu, suka hana kasuwanci, suka hana sana'a hannu, ya zamanto arzikin ƙasa dukan shi a hannunsu yake, sai wanda yake bin su suke ma. Sai 'yan ƙasa suka samu suka yi ta. To yanzu lokaci ne a ce abun nan ya tsaya. Hukuma ta zo tana neman ta gyara, a girmama ƙasa. Tahiyan nan namu, tunanin wa'annan hukuman shine na cewa ɗan ƙasa a girmama shi, ƙasa a girmama ta. Amma mu saki jiki, mu 'yan Nijar, muna zuwa Libya, muna zuwa Algeria, muna zuwa Chad, muna zuwa Nigeria, muna zuwa koma ina ne, ana walakanta mu. Wallahi yawancin abun laihinmu ne. Na biyu shine hukuma. Dan Allah da Annabi, hukumar Nijar wanda suke wajen nan yau sun yi laihin huta. Babban laihi ne ka hita daga ƙasar ka baka ta takarda, amma 'yan ƙasa ne, ɗiyanmu ne kuma ɗiyanku ne. A kama idan zai yi akwai wata hanya da za a maido su cikin ƙasa, a sama musu sana'o'i su dawo. Amma a walaƙancen nan cikin haɗari, wallahi ba kyau ba ne, ba mutuncin ƙasa ba ne. Zub da ƙasa a ga ɗan ƙasa ana walakanta shi, zub da mutuncin ƙasa ne. Ya kamata mu 'yan Nijar mu canza tunani. Ta'addanci, masu ɗaukan bindiga, wai ɗan Nijar ya nemi ya kashe ɗan Nijar, wannan shirme ne, ɓata ƙasa ne. Ɗan Nijar ma'aikaci mai ma ɗan uwan shi baƙin cikin ya yi mishi aiki, ko kuma a sa ka wuri ka rika handaman arzikin ƙasa, wannan ba gyaran ƙasa ba ne. Ɗan kasuwa wanda kun tattara kuɗaɗe kun ƙi hitawa ku yi kasuwanci don ku taimaka ma talakawa, abin da kuke ba son ƙasa ba ne, ba adalci ba ne da amana na dukiya da Allah ya baku.
Matasa masu tunanin ku riƙa hita ba ku da takardu, dan Allah mu waye da kanmu mu daina wannan abu. Hita kowa haƙƙin shi ne, ka tayi inda ka ga dama. Amma in zaka bar ƙasarka, ka yi takardan barin ƙasa. Ƙasar da zaka je, kafin ka tayi ƙasar nan, ka san ƙa'idodinta, ka san shuruɗan zama a cikinta. Sai in ka ga ka cika ka tahi. Wallahi haɗari ne zuwa ƙasashen mutane babu takardu, 'yan Nijar. Hukumar mu CNSP, wannan wajibi ne da mu duka wanda muke social media mu ƙara wayar da kan mutane na haɗarin barin ƙasarka baka da takardan tahiya, passport da visa. Ya kamata mu canza tunani, mu daina barin ƙasashenmu babu takardu, sannan kuma mu daina ɓata ƙasanmu da hannunmu.